نعم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي كان بعباده خبيرا بصيرا، والصلاة والسلام على رسول الله محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه أجمعين، ورضي الله تعالى عن السادة التابعين والعلماء العاملين والأئمة الأربعة المجتهدين ومقلديهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dukkan nau'i na yabo da godiya da jinjina na ban girma sun tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, mai kowa mai komai, wanda cikin yardarsa da tausayinsa da amincewarsa da rahamarsa ya ba mu dama da iko na haɗuwa a wannan safiya mai albarka, a wannan rana ta Lahadi, wanda muke roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya mana albarka a cikin wannan safiya. Allah kuma ya ba mu ikon ƙare ta lafiya. Insha Allahu ta'ala ina son isar da wasu 'yan saƙonni a wannan safiya mai albarka a daidai wannan lokaci, dubi da abubuwa da suke ta tafiya kuma suke kaiwa suke komowa a wannan ƙasa tamu, a kuma wannan yanki namu na arewacin ƙasar nan, a kuma Najeriya baki ɗaya. Hakika ina fara shimfiɗa da yi wa kaina nasiha da kuma masu saurare na da mu ji tsoron Allahu subhanahu wa ta'ala a cikin dukkan abin da muka sa a gabanmu, sawa'un na addini ne ko kuma na wato ainihin mu'amala ta yau da kullum. Ya zama wajibi mu ji tsoron Allah. Tsoron Allah shine ginshiƙin da ke samarwa da bawa dawwammamen zaman lafiya. Da haka ina kira ga kaina da sauran 'yan uwa da masu saurare na da waɗanda za su saurare mu a nan gaba ta hanyar waɗannan kafafe na labarai, kafafe na yaɗa saƙonni, to da mu ji tsoron Allah a cikin dukkan abin da za mu yi ko abin da za mu faɗa ko abin da za mu aikata. Mu sani cewa Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wala taqafu ma laysa laka bihi ilm inna sam'a wal basara wal fu'ada kullu ula'ika kana anhu mas'ula. Allah ya yi hani da mutumin da akan mutumin da yake magana ba tare da ya san wato ainihin iliminta ba, ba tare da ya san abin da zai faɗa ba. Allah ce kada ku tsayawa akan da ba ku da abin da ba ku da ilimi a kai, domin inna sama'a lallai ji, wal basara da gani, wal fu'ada da zuciya, kullu ula'ika kana anhu mas'ula. Waɗannan dukkan ababen tambaya ne a ranar gobe alƙiyama a gaban Allah subhanahu wa ta'ala. Da haka waɗannan abubuwa ne da za a tambayi bawa a kansu a ranar alƙiyama. Da wannan ya zama wajibi mu ji tsoron Allah Maɗaukakin sarki, mu sani cewa duk maganar da muka furta Allahu subhanahu wa ta'ala zai tsare mu a kanta kuma zai wato ainihin mana tambaya a kanta. Allahu subhanahu wa ta'ala ya ce ma yalfidhu min qawlin illa ladayhi raqibun atid. Babu wata magana da bawa zai yi face a tare da shi akwai raqibun akwai kuma atidun. Duk maganar da bawa zai yi Za ka samu wato ainihin wannan magana ɗayan biyu: akwai mala'iku waɗanda suke halarce, suke wato ainihin ɗaukewa da naɗe dukkan abin da yake yi. Sannan kuma akwai wato ainihin masu rubutu a damansa da hagunsa, kamar yadda Allah ya ce mana: wa kulla insanin alzamnahu ta'irahu fi unuqihi wa nukhriju lahu yawmal qiyamati kitaban yalqahu manshura, iqra kitabaka kafa bi nafsika al-yawma alayka hasiba, man ihtada fa innama yahtadi li nafsi. Haƙiƙa bayan wannan rubutu da mala'iku ke yi, to kuma Allah ya faɗa cewa akwai wani kaset, akwai wani abu da aka sa a cikin wuyan ɗan adam wanda yake naɗe duk abin da yake yi, da abin da zaka shiga ɗaki ka yi, da wanda zaka shiga lungu ka yi, da wanda za a saki labule, da wanda za a ɓoye a yi. To wannan duka mu sani cewa Allah maɗaukakin sarki yana sane da shi, kuma Allah zai yi hukunci a kansa a ranar alƙiyama da duk abin da mutum ya ɓoye. Shi yasa ake so wannan ayar da take cikin Suratul Mujadala mutum ya riƙa hakaito ta da ma'anarta a ko da wani lokaci. Yana daga cikin dalilin saukar wato ainihin wannan aya. Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗa ya ce: alam tara anna Allah ya'lamu ma fi samawati wa ma fil ard? Shin wai mutane ba su san cewa Allah ya san duk abin da ke faruwa a cikin sammai da ƙasai ba ne? Allah sai ya ce: ma yakunu min najwa thalatha, babu wasu mutum uku da za su shiga wata ganawa, illa huwa rabi'uhum, face Allah ne na hudunsu, yana tare da su da iliminsa da jinsa da ganinsa. Wala khamsatin illa huwa sadisuhum, babu wani na biyar, babu wani mutum na biyar, mutane biyar da za su shiga wata ganawa ko wata tattaunawa face Allah tare da su a wannan ganawar da suke, komai yawan su kuma komai kankantar su. Illa huwa ma'ahum aina ma kanu, Allah yana tare da su a duk inda su kasance. Da wannan muke kira da ya zama wajibi mutane a duk lokacin da za su faɗi wata magana su riƙa halarto cewa Allahu subhanahu wa ta'ala yana jin su kuma yana ganin su kuma yana tare da su. Wannan zai taimaka wajen mutum ya tsaya ya faɗi daidai, ya faɗi abin da zai iya kare shi a gaban Ubangijinsa a ranar alƙiyama. A taƙaice wannan shimfiɗa ce. Idan muka duba title da na bama wannan bidiyo, za mu ga cewa tattaunawa mai taken "Malamai ba 'yan kwangila ba ne, su ne ginshiƙin zaman lafiya". Ya kamata mun sa zama na farko, eh, don wannan zai zama halka ta farko ne ko zama na farko. Malamai ba 'yan kwangila ba ne, a'a, malamai su ne ginshiƙin zaman lafiyar al'umma. Akwai abubuwa, gaɓoɓi da nake son in tattauna su a ƙarƙashin wannan maudu'i, a ƙarƙashin wannan gaɓa mai albarka. Abu na farko, ina so in tattauna akan sulhu da Sheikh Musa Yusuf Asadus Sunnah hafizahullahu tabaraka wa ta'ala yake jagoranta. Wannan shine abu na farko. Abu na biyu, ina so in yi magana akan wato ainihin a shi mai girma Sanata Shehu Buba Umar, Sanatan Bauchi ta Kudu. Sannan zan yi magana akan shi kan shi NSA Malam Nuhu Ribadu. Waɗannan bayin Allah duka zan yi magana akan su, domin abin da malam yake yi na jagorantar kwamitin sasantawa tsakanin waɗannan ɓangarori guda biyu na al'ummar mu ba zai yiwu ya cika ba da bayanin ya cika har sai an ambaci sunan Sanata Shehu Buba Umar, kuma sai an ambaci sunan Malam Nuhu Ribadu a matsayinsa na National Security Advisor. Sannan a ƙarshe zan jefa wasu ilzamai da wasu raddodi da wasu maganganu zafafa akan wasu daga cikin gauga'u daga cikin malamai, wasu a nan ƙasar, wasu a cikin wajen ƙasar nan, wanda suke maganganu na rashin tarbiyya da rashin ladabi da kuma wato ainihin rashin ɗa'a da kuma jahilci ko jahiltar abin da ake yi. Zan tafi kai tsaye saboda yanayi na lokaci. Abu na farko, sulhun da Sheikh Musa Yusuf Asadus Sunnah yake jagoranta, Allahu subhanahu wa ta'ala ya saka masa da alkhairi, Allah ya ƙara masa lafiya. Wannan gaba tana da rukunai kuma tana da A da B da C. A Malam Musa Yusuf Asadu Sunna, Allah ya ƙara masa lafiya, mu da muke ɗalibansa mu ya kamata a tambaya waye Malam Musa Asadu Sunna, kuma mu ya kamata mu yi bayanin waye Sheikh Musa Yusuf Asadu Sunna. Sannan Sheikh Musa Yusuf Asadu Sunna, Allahu subhanahu wa ta'ala ya ƙara masa lafiya, wanda duk ya san shi ya san shi, wanda bai san shi ba bai san shi ba. Kamar yadda na faɗa a wani kilif na bidiyo na, in ban da riguna da mala yake sawa suke sa wasu suke fassara shi a matsayin mutum ne mai girman kai ko mai son duniya, amma babu wani da zai mu'amalanci malam ya je kusa da shi ya mu'amala da shi ko ta awa 2 ne, face sai ya tabbatar maka da Sheikh Musa Yusuf Asadu Sunna mutumin kirki ne. Kuma sai ka gamsu malam bai malam mutum ne mai gudun duniya, malam mutum ne wanda duniya ba ta dame shi ba. Sannan zaka gamsu mutum ne da addinin nan kullum shine a gabansa da al'ummarsa. Sannan zaka gamsu malam kullum karatu ne da karantarwa a gabansa. Yanzu duk da wannan gwagwarmayar da malam ya ɗauko fa, ka je ka bincika ka ga irin karantarwar da malam yake yi, bayan wanda yake ta zaure, bayan wanda yake gabatarwa tsakanin maza da mata da masallatai da makarantu, ka je ka zaga ka gani adadin littafan da malam ya karantar da al'umma. Ba kowane malami bane cikin malaman nan masu cara, wallahi tallahi suka sauƙi adadin waɗannan. Irin gwagwarmayar da malam yake da 'yan bid'a da 'yan shi'a har a yau har yanzu, duk fa masu caran nan ba kowa bane yayi kai matakin da malam ya kai wajen gwagwarmaya da waɗannan mutanen, ko kuma ma ya musu barna ya musu illar da malam ya musu, babu babu. Wannan shine gaskiyar magana. Har yanzu ban san wanda 'yan shi'a suka tsana a ƙasar nan kamar shi ba. Har yanzu ban san wanda 'yan Kala Kato suka tsana a ƙasar nan kamar shi ba. Saboda me? Saboda yaƙar su 'yan shi'a, malam ya mallaki littafansu, yana karatu a cikin littafan shi'a, kai ka ce mutumin da a cikin ta yake. Duk wannan gwagwarmayar da malam yake ta sulhu da waye, har yau bata hana malam karatu ba. Ka duba idan malam zai yi rudut, yadda yake jan ayoyi har yau ba su makalewa, da yadda yake karantarwa, da yadda yake kaza, babu abin da malam zai jawo na nasi ya makale masa, saboda duk abin da yake har yanzu bai hana shi karatu ba. In ka je labirarin malam ko da yaushe cikin karatu yake. In malam ya buɗe baki zai magana, sai ka gamsu cewa mutum ne wanda baya wasa da nazari ko bincike, baya wasa da wannan. Da haka dole ne mu yi ta'arifin waye shi malam tukuna kafin mu tattauna akan sulhu. Da haka wannan shine muna faɗe muna ƙara maimaitawa. Ni na sani ba so ɗaya ba so biyu ba, na sha malam ya nuna min account ɗinsa gaba ɗaya wanda babu ko sisi a ciki, ko babu abin da ya kai 10,000 a ciki. Wanda irin zargin da mutane suke yi, zan zo a gabar na yi magana, inda gaskiya ne wallahi da ya kamata a ce malam yau babu wani malami a ƙasar nan da yake da kuɗin da yake da shi. Me dalili? Saboda ai aikin da yake aiki ne da kowa yake ganin aiki ne na kuɗi. Shi yasa wasu ma suke zargin ana loda malam kuɗi. A za ka gane malam dukiya da kuɗi baya gaban shi. A azumin nan da ya gabata, tirela ɗaya aka ba malam, aka ɗauka a bashi sukutum da guda. Yadda a bashi wannan tirelan, ni na sani a matsayina na wanda nake kusa da malamai da yawa, na sani an ba wa wane malam wane, an ba wa malam wane irin wannan, an ba wa malam wane irin wannan, an ba wa shugaba wane irin wannan, an ba wa shugaba wane da shugaba wane da shek wane da shek wane. Ni na sani an ba su yadda a bashi. Amma shi kaɗai ne ni na gani, Allahu a'lam in sun yi ban sani ba, amma malam shi kaɗai ne ya tsaya aka zazzage wannan tirelar a gaban jama'a, sai da bidiyo malam ya rabar da ita gaba ɗaya. Na rantse da sarkin da ke busa numfashi, malam bai ce wannan shinkafa ko mudu ɗaya ko gwangwani ɗaya ba, ko gwangwani ɗaya malam bai ci ba a cikinta. Malam haka ya bayar da ita. To ka zo a gaya mana wannan malami ne a ƙasar nan yake irin wannan.
Cikin duk malaman da aka basu, ni na san an basu, su sun san an basu. Don Allah waye ya tara al'ummarsa ya rabar da wannan shinkafar buhu 600, amma malam bai shigar da buhu ɗaya cikin gidansa ba. Allah ya sa mu dace. Da haka ya kamata mutane su san wannan, ya kamata mutane su san wannan, ya kamata mutane su san waye Malam Asadus Sunnah. Dukiyarsa ta al'umma ne. Kwanan nan wani bawan Allah ya kira ni ya ce don Allah in kira malam mai godiya, ya samu wani abin alkhairi ya je ya nuna wa malam. Malam ya ɗau naira 50,000 ya bashi, wanda ya raka shi ma ya ɗau naira 50,000 ya bashi, saboda karamci da mutuntawa. Ya ce abin da aka mai bai taɓa tsammanin zai samu irin wannan daga gurin malam ba. Wannan shine karamcin malam da ya kamata mata mutane su sani. Don haka mu tafi kai tsaye zuwa ga sulhu. Allah ya saka malam da alkhairi, Allah kuma wannan abin da yake yi Allah ya ƙara bashi wadata da kuma ƙarfin gwiwar ci gaba da waɗannan ayyuka na alkhairi. Mu tafi kai tsaye akan magana akan sulhu. Magana akan sulhu da Sheikh Musa Yusuf Asadus Sunnah, daga cikin mafi yawancin abin da mutane daga magarin jama'a suka jahilta game da sulhu, sun fa ɗauka kawai malam tsigau ɗinsa ne yake ɗauka shi karan kansa a matsayin shi na malami mai capacity. Suna ganin a matsayinsa na malami mai capacity, yana ganin yana da capacity da shi ya isa ya je ya tattauna da jami'an tsaro, ya tattauna da bandit, ya zo ya ba wa gwamnati rahoto. Wasu abin da suke gani wai shi kaɗansa tsigau yake zuwa yi wannan abin saboda jahilci. Ba san cewa a na farko, don akwai masu cewa a duk ƙasar nan shi kaɗai ne malami, me yasa a Zamfara babu malamai ne? A Katsina babu malamai ne? Shi kaɗai ne malami a ƙasar nan, don me za a ce sai shi ne zai jagoranta? Wannan yana daga cikin duhun jahilcin da yake damun mutane. Akwai wanda ya tambaya jiya, wai duk Zamfara babu malamin ne da zai je gurin Bello Turji sai Malam Asadus Sunnah? Akwai su a Zamfara, amma in ba hassada kake ba ka tsaya ka ji da kyau. Shi malam shi ke jagorantar kwamitin, amma akwai malamai sama da mutum 20 waɗanda 'yan jihar Zamfara ne suna cikin kwamitin. Akwai sama da mutum 20 'yan jihar Zamfara ne, akwai su a ciki, akwai su a Shinkafi, akwai su a cikin Gusau, akwai su a Ƙauren, akwai su a ko'ina. An ɗebo su suna cikin kwamitin, amma ba dalili ba ne sai an fito an gaya maka ko an bayyana maka su, saboda aiki ne na tsaro. Akwai su, akwai malaman Kaduna, akwai na Kano, akwai na Gombe, akwai na Adamawa, akwai na Plateau, akwai na Abuja. Matsala ce ba ta jihar Zamfara kaɗai ba, matsala ce ta ƙasa. Da haka duka akwai wakilai daga kowace jiha a cikin wannan kwamitin. Da haka masu ganin cewa wai shi kaɗai ne malami, me yasa ba a ɗauko wani malami a Zamfara ba? Ai akwai Supreme Council of Ulama, akwai waye, akwai waye, me yasa ba a ɗauko su ba? In ba hassada kake yi ba ka yi haƙuri, akwai mutanen Zamfara a ciki, amma ba dole ba ne sai ka san su, ba dole ba ne. Amma dai ita gwamnati Amala Asadus Sunnah ta yadda ya zama jagora, ya zama shugaba, shine kawai matsalar. Shi sa wannan shi ke damun wasu da yawa, suna ganin su suka cancanta. In jawo wanne su suka san tsaro, su suke magana akan tsaro, ya kamata su za a kira a sa su a cikin harkar security, a sa su a cikin harkar tsaro. To an ki a sa su, wannan yasa suka koma suna jagoranta, suna ganin Sheikh Musa Yusuf Asadus Sunnah bai yi kwari, bai kai ba, bai da girman da capacity da zai zo ya jagoranci waɗannan malaman domin a kawo sulhu a ƙasar nan. Suna ganin matsayinsa da matakin da ya taka a ƙasa, suna ganin bai kai yayi wannan ba. Wannan shine babban hassada da ciwon da yake damun wasu da suke fitowa su yi sukar wannan abin. Mun riga mun sani. Wasu kuma dalilin da yasa suke sukar, saboda wato ainihin malam ya saba da su a siyasance. Suna ganin malam fa ko da aka yi zaɓen 2023 shi fa Atiku Abubakar ya goyi baya, ba Tinubu ba. To ya za a yi kuma a zo a sa shi wani jagoranci a gwamnatin Bola Ahmed Tinubu bayan su ne suka yi MM, su ne suka yi Muslim Muslim? Da haka tun da haka ne sai sun soki abun kuma sai sun gurguza abun. Suna ganin ai su ne a haƙƙu, su suka cancanta a sa su su yi wannan abun.
Karka daɗa karka raga wasu wannan matsalar ci ba wani abu ba. Amma in ana magana ta adalci, in mutum ba hassada ce ke damunsa ba, ka kalli sulhun. Don Allah, daga ba lokacin da Malam Asadus Sunnah ya fara wannan maganar sulhun zuwa yau, don girman Allah, an ci gaba ne a tsaro ko an ci baya ne? Wannan tambayar ina son ɓangarori kamar uku su amsa min. Don Allah, ga tambayar kamar haka: daga fara wannan matsalar ta sulhu da malam ya fara zuwa yau, wanda malam yana da kusan wata 11 kenan yau yana tattauna wannan matsalar, daga fara ta zuwa yau, don Allah, an ci gaba ne a ɓangaren tsaro ko an ci baya ne? Sannan ina son mu ji tsoron Allah wajen ba da amsar, mu sa tsoron Allah a wajen bayar da amsar. An ci gaba ne ko an ci baya? Sannan in ka tashi amsawa, ka kalli halin da tsaron yake a baya, ka kalli halin da yake a yau, sannan ka ba da amsa a kai. Sannan in son samu ne, mutanen Kaduna, yankin Birnin Gwari, yankin Giwa, yankin wato ainihin waɗannan ƙauyukan su Mai Daro da sauransu, su ba da amsa, shin don Allah su ci gaba suka samu ko ci baya, har yankin mutanen Zaria ta wasu ɓangarori da kudancin Kaduna. Sannan inda jami'in tsaro shi ma ya ba da amsa, don Allah, su a security a taƙaice, don Allah, shin wannan matsalar gaba a ci ko baya a ci ko ba komai? Kasuwar da ta shekara kusan 9 a Birnin Gwari ba ta ci, da Bahaushe da Bafulatani da Gwari da Gwandare da wacce tsiya ce, duka ba sa iya cin kasuwar. Kasuwar ta mutu saboda matsalar tsaro. Malam Asadus Sunnah da ya shiga Birnin Gwari, ya shiga ɗaya, ya shiga biyu, ya shiga uku, sai gashi har da gwamnatin jihar Kaduna ɗin gurungum, ga gwamna da kansa ya zo ya jagoranci buɗe wannan kasuwar da ta shekara 8, 9 ba a buɗe ba. Sai ga gwamna ya zo da kanshi, da mu a ciki, da mu a zo a buɗe wannan kasuwar, da dukkan jami'an tsaron gwamnati da dukkan wakilai, a zo a ƙaddamar da buɗe, aka kira Fulani, aka kira Hausawa, aka yi nasihohi, aka buɗe kasuwar. Tun daga ranar a buɗe ta da bismillah har yau kasuwar tana ci. Shin wannan abun ƙarya ne ko gaskiya ne? Masu suka sulhu, don Allah ku fito ku ba da amsa akan wannan. Daga cikin 'yan siyasa, daga cikin malaman da suke sukar abin, shin wannan don Allah ƙarya ne ba a yi ba abin nan Gwari ko an yi? In an yi, don Allah ci gaba ne ga al'ummar yankin ko ci baya ne? Shin ci gaba ne ga tsaron ƙasar nan ko ci baya ne? Don Allah, in ba hassada mutum ike ba, don Allah ku fito ku ba da amsa. Ko ƙarya ne kasuwar ba ta ci, ko ƙarya ne ba a buɗe ta ba, ko buɗe ta sharri ne, ko buɗe ta da aka yi don samun zaman lafiya shi ma wani bala'i ne a ƙarawa al'umma? Don Allah ku fito ku abin nan. Sannan sojoji fa da ake yaƙin a shekara 8 nan ba su iya samun wannan nasarar ba. DSS ba su samu wannan nasarar ba. 'Yan sanda ba su samu wannan nasarar ba. Dukkansu ba su samu wannan nasarar ba, sai Allah ya kawo ta a hannun Malam Asadus Sunnah. Yau ana cin kasuwar. Titin Birnin Gwari shekara 7 shine titin da har ciyawa sai da ta fito akan kwalta saboda daina bi da akai, ya zama kamar hanyar lahira. Yau ana bin hanyar komai dare zaka buga motar ka kabi. Shin don Allah ina tambayar ku, da ku da kuke sukar wannan abin da malam yake yi, da waɗanda hassada ce, don Allah, don girman Allah, da muka ce an buɗe wannan titin na Birnin Gwari, ba a tara mutane, ba a kama mutane, ba a kashe mutane, don Allah ƙarya mu faɗa ko gaskiya mu faɗa? Shin ƙarya ne da aka ce an buɗe titin? Ƙarya ne cewa aka yi an buɗe amma ba a buɗe ba? Da mu ce an kama mutane a gurin, don Allah ƙarya ne ko gaskiya ne? Don Allah ku fito ku ba da amsa. Ko buɗe hanyar Birnin Gwari da ai ana binta ana wucewa, ko shi ma sharri ne, a batta a rufe ba a bi saboda matsalar tsaro shine alkhairi? Wai me yasa mu in dai alkhairi ba ta wajen mu ya zo ba, Me yasa muke baƙin ciki, muke hasada? Kwanan nan da ta samu naka ya biyo ta gurin, ya ce wallahi bai tunanin zai ƙara bin wannan hanya ba sai bayan duniya ya bar duniya, amma sai gashi daga Yawuri ya keto ta Birnin Gwari har tafiyar dare yi akan wannan hanyar. Ku tambayi duk direbobi. Kafin ka amsa tambayar nan da nake yi a comment section, ko kuma ka turo da sako, ko ka kafe ni kamar raddi, don Allah in kana da wani direba da yake zuwa Lagos da Kaduna ko Kano, ka kira shi ka ce ana bin titin Birnin Gwari ko ba a bi. Ko ka ki ko ka so, nasarar Musa Yusuf Asadus Sunnah ce. Wannan nasarar a shekarun nan guda 12 da ai ana fama da wannan matsalar, yaƙin bai sa an buɗe hanyar ana bi ba. Haka za a tara mota 50, mota 100, jami'an tsaro gaba da baya, sannan su raka mutane zuwa Birnin Gwari daga baya bayan nan. Amma yau kai kaɗai ba kowa za ka kaɗa mota ka kai Birnin Gwari. Don Allah, wannan nasara ne ko ba nasara ba ne? Kuma kalli duk masu sukan sulhun nan, da yake wata manufa ce ɓoyayya a ransu, sun ƙi tattauna nasarar da a samu wadda ita ta ba malam ƙarfin gwiwar a shiga Zamfara. Sun ƙi tattauna nasarar da a samu a Kaduna. Sun ƙi su tattauna ta, sun ƙi su tattauna ta, sun ƙi su tattauna ta, sun ƙi su tattauna. Dan abu ne da in kai musun shi kamar kai musun mutuwa ne, ka ce ƙarya ne ba a mutuwa. Kaga ba abin da za mu ɗauke ka face mahaukaci, face mahaukaci. Sannan gaba ta gaba akan maganar sulhu, da yawa daga cikin jahilcin malaman da suke magana da waɗanda suke rubutu a comment section, sun ɗauka malam tsigau ɗin shi ne yake ɗauka, babu wai wani ɗan Zamfara ko kuma babu wani cikin kwamiti ko kuma babu kaza babu kaza, shine malam yana ganin ya isa. Su sun ɗauka ai malam ma shi kaɗai yake abin, ba san cewa harkar nan har da jami'an tsaron ake yin ta, da su yake aikin, da kuma goyon bayan su yake aikin. Malam in jiha ya zo a Kaduna, na sani duk fitar da ayi sai an ba da shi, sai an ba da wato motocin sojoji da za su rakiya, sai an ba da DSS da za su yi rakiya, kwamishinan 'yan sanda sai ya ba da wakilinsa da zai yi rakiya. Duka haka ake yin wannan abin. Haka ake yi. Duka sai an bayar da shi. Abin da ake yi kenan. Sai an bayar da waɗannan wakilci, sai an bayar da wannan wakilci. Akwai sojoji, akwai jami'an DSS, akwai 'yan sanda. Sannan za a tattauna da shugabannin gari. To wasu sun ɗauka wai tsigau ɗinsa yake zuwa. Yanzu wannan nasarar da muka yi, bari in dawo kanta. Mu bar maganar nasarar Birnin Gwari, ka dawo Bello Turji da malam ya zo. Tun da malam tun da ya zo ya magana Bello Turji, duniya ta ɗau zafi, hankalin mutane ya tashi. Malam ya je gurin Bello Turji, dama kaza, ashe an san inda yake. Dama ya ce maka ba san inda yake ba? An san inda yake mana. Amma ai ya gagari al'umma ne, ya gagari gwamnati, ya gagari al'umma, ya gagari kowa. Saboda mutane ba san waye Bello Turji ba, san waye mai yaƙi ba, ba sani ba. Kun fi so a yi ta zama a ce Bello Turji ya mutu yau, a yi ƙaryar an kashe mai mutum 300. In ana kashe mai mutum 100, mutum 300, yadda ake fitowa ana ƙaryatawa, ana karɓar kuɗin ƙasar ku ana cinyewa, inda da gaske ne an kashe shin ko ana kashe mutanensa, da su nawa za su rage? Tunda kun san mutum ba haihuwa yake irin ta dabbobi ba. Tunda ba haihuwa yake irin ta dabbobi ba. Amma yanzu nasarar da malam iyo gudun zuwa Bello Turjin nan, sai da ya je karɓo mutane kusan sau biyu zuwa uku. Mutum nawa malam ya karɓo a gurin Bello Turji? Adadin mutanen da Bello Turji malam ya karɓo a hannun Bello Turji Ba din sakamakon zuwa a fara tattaunawa da shi ba. A shekara 8 jami'an tsaro ba su karɓo waɗannan mutanen a hannunsa ba. A shekara 8 yaƙin bai karɓo su ba. Amma malam ya karɓo su a cikin ɗan ƙanƙanin lokaci, kwata-kwata a ƙasa da wata ɗaya malam ya karɓo sama da mutum 100 a hannun Turji. Kai yanzu don Allah ina tambayar ka, wannan karɓo sun alkhairi ne ko sharri? Don Allah ka ji tsoron Allah ka faɗi gaskiya mana. A ci gaba da bar su a hannunsu su ci gaba da shekara da shekaru, soja bai iya zuwa, soja bai iya karɓo su, shi yafi alkhairi, ko ma a shiga tsakani a je a karɓo su zo su ci gaba da rayuwa yadda mutane suke, shi kuma a fara tattaunawa da shi a gaya za a dakatar da kama mutanen nan, tun da yaƙin nan an yi an yi an yi yaƙi, tun da akwai bara gurbi a cikin jami'an tsaro, akwai bara gurbi a cikin mutanen gari. Informan nan duk yadda kake kin bafulatani, to kasan kuma informa cikin bahaushe yake, kuma babu yadda za a yi fulanin su iya aiki ba bahaushe, wanda shine informa. Kuma informan nan suna da su har a cikin gwamnati, har a cikin mutanen gari. To haka kake so a ci gaba da sunan wannan yaƙin, da sunan ana yaƙi, a ci gaba da kama mutane saboda mutane ba ku da adalci, saboda mutane ba ku san me ya kamata ba, ba ku da tunani, ba ku da nazari, ba ku da hankali. Yanzu idan karɓo waɗannan mutanen kawai da shi kaɗai ne aikin da yi a gurin Bello Turji, a sauƙi aka samu karɓo su, koko shi ma ƙara jefa mutane da al'umma aka yi a cikin bala'i? I'm asking you. Me yasa bakar hasada take damun mutane ne? In dai ba su suka yi abu ba kawai ba a yi daidai ba. Malam ya karɓo ma sojoji bindiga wanda ake sa ta saman mota, wanda alal aƙalli kuɗinta ya haura miliyan 150, wanda su ba su iya karɓo ta ba. Bello Turji ya ba da wasu makamai bayan wannan bindigar, alamar cewa ya yadda a zo a tattauna, wanda ba za su karɓi ba in ba ta dalilin tattaunawa ba. Inda malam ɗin ya je babu sojan da ya taɓa zuwa gurin duk Najeriya. I'm proud. Babu wanda ya taɓa yin wannan duk faɗin Najeriya. Babu shi. Babu shi. Inda malam ya je wannan aikin babu wanda ya taɓa zuwa gurin. Babu. Duk Najeriya. Babu. In kuma akwai shi ya fito ya daga hannu ya ce shi ya je gurin. To ba din sasancin ba da sulhun da neman maslaha, ta ya za a iya takawa a je gurin? Ta ya za a je gurin? Tura mun ƙofar nan. Ina sauran fa? To a je a kawo, a je a kawo. Ta ya za a je gurin? Amma ta dalilin sasancin da maslaha malam ya taka ya je har inda yake, ya yi magana da shi. Inda in za a shekara 10 jami'an tsaro haka za su yi ta zuwa ana kashe su. Yanzu a labarin da a zo a yaɗa na ƙarya, an kashe ɗan Bakwalo, an kashe wa Bello Turji mutum kaza, an yi kaza, an yi kaza, zunzurutun ƙarya ne fa, kwata kwata ko mutum uku ba a kashe mai ba. Shi kuma ya kashe sama da mutum 70. Wanda duk ya ce ƙarya ne, Allah ya tsine wa mai ƙarya, ni da shi. Amma sai a zo a juyar da magana a ce shi a kashe wa mutum 100 da wani abu, bayan ko mutum uku ba a kashe mai ba. Ya kashe soja, ya kashe askarawa, ya kashe waɗannan waɗanda aka kwaso an je an kashe su. Ya karɓa mota ya ƙona ta, ya karɓa bindigunsu ya kashe su. Wannan haka za a yi ta yi, haka shine ribar? Don Allah wannan ci gaba ne. Yanzu da abin da sojojin suke yi su rasa rayukansu, yanzu da a shiga sulhun nan babu wa mutum guda da aka kashe cikin wanda suka je sulhu, kuma an karɓo rayukan waɗanda su kuma suna can a zaune. Don Allah an ci gaba ko an ci baya? An ci gaba ko an ci baya? An ci gaba ko an ci baya? A bar su a cikin wannan bala'in al'ummar da aka karɓo shi ya fi, ko kuwa da suka a kansa? Me yasa? Me yasa? To mu bar maganar Bello Turji. Ai ko jiya Bello Turji bidiyon da ya saki shekaran jiya, ai yayi magana. Ai gashi nan kullun sai a ce ana ya ƙasa yana fitowa yana magana. Kai kaga ko alamun rashin lafiya ko ciwon kai ko wani a tare da shi?
In mutumin nan ya yarda an sasanta, an tattauna, ya faɗi abin da yake ganin za a iya a ɗauka, mu nan mu faɗi abin da muke ganin in an bi shi za a zauna lafiya. Zaman lafiyan bai fi ba a yi ta ƙarya yaƙi shekara nawa ana cewa an kashe Bello Turji. Sai an yi magana akan shi sai ya fito i bidiyo don ka gane lafiyar salau, ba ma mai ɗaga mai hankali. Me yasa hasada take damun ku? Me yasa ba za ku kalli abin da ake yi a faifai ba? A'a, wanda yake yi ne ya dame ku. Asadus Sunna, Asadus Sunna, sai kun mutu wallahi da bakin cikin sa. Mahasada, makiya Allah, tsinannu, la'anannu. Me yasa ba za ku zo ku kalli abin da ake yi a faifai ba? Ku kalli sulhun, shin ya ba da natija ko bai bayar ba? Ya ba da nasara ko bai bayar ba? Daga fara shi zuwa yau, don Allah wace nasara aka samu? Kuma wanne ci baya aka samu? Sannan fa malam sulhun nan da yake ba fa cewa yake a bar yin yaƙin ba, a'a, masu yaƙi na yin nasu, shi kuma yana wa, shi kuma yana yin nashi. Shi bai ce a bar yaƙi ba, ba cewa yi a bar yaƙe-yaƙe ba, a'a, masu yaƙi na nasu, shi kuma yana nashi. Mu dawo sulhun, mu dawo kafin mutanen da muka karɓo jiya, shekaran jiya, kafin magana a kansu. Daga cikin masu suka da zagi, daga cikin har wasu daga cikin ahlus sunna da wasu daga cikin mutane, daga cikin dalilin da yasa suke zage-zagen da suke yi, daga cikin dalilin da yasa suke maganganun da suke yi, daga cikin abubuwan da yasa suke faɗan maganganun da suke faɗa, to daga ciki akwai wai malam yana haɗuwa da 'yan ɗariƙu saboda kuɗi ne, saboda al'amari ne na gwamnati, wai malam yana haɗuwa tare da shi da 'yan ɗariƙu wajen yin wannan aikin. Da haka haɗuwa tsakanin ɗan izala da ɗan ɗariƙa, wannan ai bid'a ne, wannan ba daidai ba ne, wannan kaza. Wanda duk yi wannan maganar, masu da'awar salafiyar nan muna kallon suna yin wannan maganar, su ma jahilai muke ɗaukar su, wawaye da ƙiƙai wanda ba san me suke yi ba. Bari a gaya muku in ba ku sani ba jahilai, harkar shiga sasanci tsakanin bandit da al'umma ba ta yadda za ka yi ta babu ɗan ɗariƙa a ciki, ba za ta yiwu ba. Kamata ima a ce ‘yan ɗariƙan ma sun fi malaman ahlus sunna yawa a cikin maganar tattaunawa akan bandit. Abin da ya kamata kenan. Me dalili? Dalili kuwa shine bandit ɗin nan 99% ɗinsu gabaki ɗayansu ‘yan ɗariƙa ne. Bai wuce kaso ka ce kashi 1 a cikin 100 su ne ba su da alaƙa da ɗariƙa ba. Dabobinsu da gurarensu za ka gansu da hoton Inyas a wuya. Bindigarsu za ka ga sun manna hoton Inyas, baburansu hoton Inyas, rediyoyinsu a hoton Inyas, ko ina sun makala abubuwan da ka gansu yana maka alamar cewa a 'yan Tijjaniya ne. To ba yadda za ka je sasanci wa mutum babu ɗan uwansa a ciki, dole ka ɗau ɗan uwansa. Yanzu akwai wanda da kaje zai tambaye ka ina Ɗahiru Bauchi, ina Ibrahim Ɗahiru Bauchi, ina wane, ina wane. To tunda ba za ka iya zuwa da Ibrahim ba ko Ɗahiru Bauchi, sai ka ce to ga wakilinsa mai ɓaro ta. Ɗahiru Bauchi baya nan amma ga wakilinsa. Ina wane wane, sai ka ce to ga wakilinsa, wato ainihin Malam Abubakar Maɗatai ko wasu daga cikin malaman ɗariƙa da ake tafiya da su. Da haka ka zo kana zargin wai malam ya haɗu da 'yan ɗariƙu ko ana ganin hotonsa da 'yan ɗariƙu, yana wato ainihin yana magana akan 'yan ɗariƙu, ka zo kana wannan maganar yana nuna jahilcinka ne kai mai yin ta, saboda baka san aikin da ake ba kuma baka san abin da ake zuwa yi ba. Abu ne da dole sai an haɗa da 'yan ɗariƙu, saboda waɗanda ake ƙoƙarin a shiryar ko su tsagaita wuta al'umma ta zauna lafiya ko a karɓo wasu a hannunsu, su wannan al'ummar su kuma 'yan ɗariƙun ne, ba san komai ba sai ɗariƙa. To dole sai an je da na gida ake cin gida, sai an je da 'yan uwansu.
Wannan maslahar ce ta sa zaka ga malam da mai barota, zaka ga malam da Abul Fatahi a baya, zaka ga malam da waye. Har shi wannan Munir Kozan dalilin da yasa aka kira shi kenan a matsayin shi na 'yan ɗariƙa, ya zo ya cire 'yan uwansa 'yan ɗariƙa daga cikin bala'in da suke ciki. Inda da za mu cire kanmu babu wani bandit ahlus sunna. Amma 'yan ɗariƙu ne suna da awar ɗariƙa, suna da awar mabiya Shehu Ibrahim, suna da awar mabiya Tijjani. Dalilin da sa aka kira su kenan, saboda 'yan uwansu ne. In suka yi musu lafuzza da magana irin ta ɗariƙa, suka gansu da carbi, suka gansu da hotuna, za su ji cewa eh ashe akwai 'yan uwansu a cikin tawagan nan. Babu wata hikima bayan wannan, babu wani abu dalili bayan wannan, babu shi. Da haka mutane ku ji tsoron Allah, ku ji tsoron Allah. A'a, an haɗa kai da 'yan ɗariƙu, wawa jaki, baka san me ake yi ba, daƙiƙi kawai. Sai ga wanda bai san komai ba ya zo yana magana. Baka san aikin da za a ba, baka san gurin suwa za a je ba. Gurin 'yan ɗariƙun za a. Wanda in muka ce mu cire hannun 'yan ɗariƙa a cikin harkar gabaki ɗaya, akwai yiwuwar su waɗancan ba za su yarda da mu ba ma, dan ba aƙidar mu ɗaya da su ba, ba addinin mu ɗaya da su ba. To dole a ɗauna su in sun je su ga mun haɗu ne fa dan al'umma, so muke al'ummar ta zauna lafiya, da 'yan ɗariƙunmu da 'yan izalanmu da duk kowa, so muke a haɗu a zauna lafiya, ba da yaudara mu zo muku ba. Sannan sulhun nan fa ba fa cewa ake wai da mun je gurin wani bandit kawai shikenan ya daina ɗaukar mutane gaba ɗaya an zauna lafiya ba. A'a, a je kawai a tattauna ya ɗagaita wuta ko na wata ɗaya ne, samun sauƙi ne fa, nasara ne a sulhu. A je a tattauna da shi ya bada bindiga ɗaya a maiwa da jami'an tsaro, shi ma fa nasara ce fa. A je kawai a tattauna ya bada mutum 10 ko 20 dalilin sulhu, wannan ma fa nasara ce. Balantane wanda zai iya cewa ya tuba ya bari, wanda wannan shine long process. Wannan fa duk yana daga cikin nasarori, ba wai kawai wai su aje bindiga gaba ɗaya ake magana ba, shine kaɗai nasara. Banza wanda bai san me yake ba, ba shi kaɗai bane nasara. A karɓo ran mutum ɗaya a hannunsa kaɗai nasara ne, sulhu ya samu nasara. Su ɗagaita wuta na wata ɗaya kaɗai an yi nasara a sulhu. Mu gangaro inda mu je jiya, shekaran jiya, ni da ni aje. Aka karɓo waɗannan mutanen, muka karɓo ne mutum 42. Wannan malam yana ta hanyar da zai taho da saura insha Allah. Mu muka zo mi magana, muka yi surutu, muka yi hayagaga akan bidiyon al'ummar da aka nuna suna mutum 200 da wani abu na wani ƙauyuka daga cikin ƙauyukan ƙauren Mafara, Maradun, Ƙauran Namoda. Mu zo muka yi bidiyoyi, muka ɗau zafi akan gwamnati da jami'an tsaro. Mu ɗau zafin da mu ɗauka. Malam ya ce to a kira Albayan a je da shi ya ga yadda za a yi wannan jihadin da yadda za a karɓo waɗannan bayin Allah. Malam ya kira ni a tafi da ni. Ka zo ka ga, na rantse da Allah babu wani abin duniya da zaka ɗauka ka bani in jefa kaina a wannan halakar da na shiga in ba din tsarkake niyya da yi da ikhlasi ba. Wallahi kuma wallahi in ba din malam ba bayan ikhlasi ko wallahi ba wanda ya isa ya kira ni zuwa ga wannan al'amarin ji, babu shi wallahi. Amma mun yi surutu cewa mutanen na cikin bala'i da musiba, gashi nan mun yi magana, nayi a darasi na Riyadus Salihin, nayi a darasi na Sharh Sunna, nayi a mimbarin Juma'a cewa ga mutane a cikin musiba da bala'i an zara ido. Malam ya bada rayuwarsa da lokacinsa a tafi a ɗauko su. To wani jahilin ya ɗauka wai haka kawai malam yake tafiya tun daga Kaduna, mota 4 na sojoji suka raka mu. Da suka kai mu Funtuwa, motar sojoji daga Zamfara suka karɓe waɗannan sojojin na Kaduna, su suka dawo, su kuma waɗancan suka raka mu. Ka je ka duba ka gani. Bayan mun shiga har Ƙaura local government, mun je inda za mu bakwalta mu shiga daji, ba mu yi tafiyar kilomita 3 ba a cikin daji, motocinmu duka suka tsaya.
Ka zo ka ga yadda malam da kanshi yake tura mota, yake shiga cikin ruwa, da shi da su Imam Yusuf, da shi da su Albanin Gombe, da shi da su Dr. Abdulhamid As-Sunna, suna tura mota cikin wahala, cikin ruwa. Ƙarshe motar makalewa ta yi. Haka muka aje motar muka yi tafiya a kafa mai nisa, har aka samu mashina suka zo suka kwashe mu. Mun yi tafiya ta fita kilomita 10 a mashin, a mashin. Sannan mu je an yi nasi. Shin da a bayar da kuɗin fansar da a bayar yanzu waɗannan mutanen, a yi haƙuri ne to na gyara, na gani mutane a riƙa gaya mu a kwamin da Allah na gode. In ban da jahilci da ke damun mutanenmu, wani ya zo yana maganar wai ai waɗannan da aka karɓo mutum 42 nan, wai ai an ba da kuɗin fansar su miliyan 2 amma sun ƙi sake su, su ne a karɓo. To da in ban da kana da ƙiƙi jahili, da a ba da kuɗin fansar su me yasa ba su bayar da su ba? Mutum nawa aka biya kuɗin su so biyu? Mutum nawa aka kai kuɗin su suka riƙe wanda ya kawo kuɗin shi ma suka ce sai an kawo kuɗi? Mutum nawa suka kai kuɗin aka koro su aka karɓi kuɗin kuma aka ƙi saki? Amma yanzu an karɓo, maimakon mutane su gode ma Allah su ce alhamdulillahi mun babba da kuɗi ma a saki mutanen nan, ba a sake su ba, yau gashi kwamiti ya karɓo su. Ka dubi yadda muka karɓo bayan Allah nan. Tun ƙarfe 9 na safe suke tafiya a ƙafa, sai ƙarfe 5:15 suka zo inda mu ɗauke su, inda muka yi wa'azi daban, muka tattauna, muka yi maslaha daban, muka roƙe su abin da muka roƙe su na al'umman nan daban, inda suka kawo mutanen daban, inda suke aje mutanen daban. Tun ƙarfe 6 na safe, wani yana tunatar da ni, ba ƙarfe 9 ba, tun 6 na safe aka taho da su, amma sai ƙarfe 5:15 suka zo. To yanzu wannan ka gaya min ta ina za a ƙare wannan matsalar? Sannan yanzu kai tunda babu uwarka a cikin mutanen nan, babu ubanka a ciki, babu matarka a ciki, babu ɗanka, babu wani naka a ciki masoyinka, shi yasa kake ganin sulhun bai da amfani. Yanzu su waɗannan mutum 52 da muka karɓo, su da ƴan uwansu da iyayensu sun san amfanin shi ko ba sani ba? Abin da gwamnati ta kasa yi musu, gwamnatin jihar Zamfara ta san an kama su, akwai mai wata 7, akwai mai wata 4, akwai mai wata 3, akwai masu wata 2. Duk yankin, duk al'ummar yankin sun san akwai mutanenmu a gurin mutanen nan. A jiha local government ɗaya muke, a jiha ɗaya muke, ƙasa ɗaya muke. Kowa ya kasa abin da zai yi, kowa ya gagara abin da zai iya yi, kowa ya kasa. Gwamnan jiha ya ga bidiyon da magani ya ɗaga mana hankali, amma daga lokacin da ai bidiyon zuwa yanzu bai iya wani abu a kai ba, bai iya karɓo su ba. Jami'an tsaron sun gani, sojojin sun gani, kowa ya gani, amma ba a iya ba sai ta hanyar wannan maslahar da sulhu. Cikin wanda suka yi magana halin da suke ci suka koka a bidiyon farko, har cikinsu akwai wanda muka karɓo, gashi nan muna da bidiyonsa da hotonsa da komai, mun karɓo su. Matan da ai magana masu ciki kusan su 3 mun taho da su. Ƙananan yara da iyayensu mata sun mutu a gurin, mun taho da su. Yanzu wannan ba alkhairi ba ne? Gwamna ya bar mutane sama da wata 7, gwamnati sojoji sun bar mutane sama da wata 7, 'yan sanda kowa sun bar su. Amma dalilin kwamitin nan na sulhu an haɗu da jami'an tsaron da waye, an shiga an fito an ceto waɗannan rayukan. In kai baka san amfanin sulhu ba, dan kana kwance a garinku a gidan matarka, su waɗannan da muka karɓo ana ba su abinci sau ɗaya, ana gana musu azaba, sun koma skeleto. Su sun san alkhairin wannan abin. Ƴan uwansu na mutuwa saboda yunwa suna kallo. Yau mun karɓo su, sun ga alkhairin abin ko ba su sani ba? Don Allah ka tambaye su, su sulhu alkhairi ne ko ba alkhairi ba ne? Su yanzu wa sulhu khair har sai ka fassara musu, har suna buƙata. Amma mutane hassada, zagi, cin mutunci. Ka duba lokacin da muka karɓo su muka fito mun zo gari, ƙauyukan nan duk da suke kan hanya, kowanne gari mu zo wucewa suna ɗaga mana hannu, suna jin daɗi, suna ta alkai, sun ji daɗi, an fito da su, an fito da su, gari duka sun fita, maza da mata, yara da manya, an cika bakin titi, ana ta musu barka da fitowa. Muna kuka, Muna kuka muku, muna kukan daɗi. Ka zo ka ga yaran nan, ruwa muke ba su, ruwa cikinsu ya ƙulla da bai iya karɓar ruwa, ya ƙulla da bai iya karɓar ruwa. Amma mutane kuna nan kuna zagi, kuna nan kuna suka. Har mu shiga dajin nan, har mu fito da su, har mu zo da su Abuja. Na rantse da Allah, da tafiya ta da dawowa ta babu wanda ya tura min ₦10 har shigar da su da muka yi har muka kawo su garin Abuja. Amma kuna nan kuna mana sharri, kuna nan kuna mana kage, kuna nan kuna cin amanar mu. Ana ba mu kuɗi za mu zauna mu da malaman mu duk muna gidan haya har yau. Ni ko keke ban da ita ta hawa gashi nan. Kuɗin da ake kuke faɗan ana ba mu a jaka miliyoyi, za mu zauna a rayuwar da muke yi banda kuna daƙiƙai wawaye sakararru kawai, matsiyata waɗanda ku hassada take damun ku da ba za ku riƙa auna alhasanatu da asayyi'at ba. Ka kalli ki abin nan, me natijarsa, wanda fa'ida ya bayar, ba kwa duba masalihu da mafasid. Me maslahar yaƙin nan, me maslahar sulhun nan, me matsalar yaƙin nan, me matsalar sulhun nan, wace nasara yaki ya cimma, wani nasara sulhu ya cimma, ba za ku lissafa ku duba ba. Da fara yakar Turji, da fara yakar Dogo Gide, da fara yakar wane ne, wace nasara aka ci? Da fara sulhun nan yau kwata-kwata wata 11, shi ma wacce nasara aka samu? Ku auna mana da idon ku tunda ku ba makafi ba ne. Haka mu karɓo bayin Allah nan, haka mu taho da su cikin dare, soja, motar soja biyu gaba biyu baya. Da mu zo Kaduna aka ƙara mana da DSS guda biyu, motar su DSS guda biyu. Haka mu kawo su asibiti direct. Wani ma yana complain wai dan me za a taho da su Abuja? Wawa jahili, duk jahilci na damun ku, daƙiƙai kawai. Kaga yadda mu karɓo su, mutumin da ruwa baya iya shiga ta hanjinsa, akwai wanda bai iya miƙewa saboda yunwa, dole a kawo su asibiti. Su samu lafiya tukuna. Amma kun zo kuna zagin mutane. Zan tafi gaba ta gaba saboda lokaci. Gaba ta gaba sai zargi. Wani bidiyo da ya fito na zargi, akwai wani kilif na bidiyo wanda ya fito na zargi, wanda na ga wasu tsinannun malamai har da su suke yada abin, ana sharing. Akwai wani wawan yaro sakarai da uwarsa ta asara haihuwarsa, Bashir As-Salafi daga Zaria. Wato shi wata irin bakar hasada ta malam yake a zuciyarsa, jira yake kis ya ga wani abu akan malam sai ya fito yi rubutu ko ya fito yi magana. Kuma sai ka mutu da bakin cikin Malam Asadus Sunnah Bashir As-Salafi, sai ka mutu da bakin cikinsa a ranka, a zuciyarka, kana ji kana kallo zaka mutu da bakin cikin Asadus Sunnah. Tsinanne kawai. Allah ya tsine ma albarka. Uwarka ta asara haihuwarka wallahi, matsiyaci. Wai Malam Asadus Sunnah ya fito yi bayani wannan kuɗin da ake sa mai a jaka. Kai yanzu a matsayinka na malamin addini zaka iya bada shaida tsakaninka da Allah wannan kuɗi ne ake sawa a jaka, ake sawa a bayan mota, kawai dan an ɗauko jaka an sa a bayan boot? Banda kana da ƙiƙi wawa ɗan mahaukaciya, uwarka ta yi asarar haihuwarka. In yan TikTok, yan social media sun zo sun yaɗa abu, kai sai ka zo ka ɗauka kana malamin addini. Kai da Allah ya ce in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu. Yanzu a musulunce ko ka samu mutum a ɗaki da mace, dalili ne a matsayinka na kai malami ka fito ka ce zina suke yi? In kana zargin mutum kawai da kuɗi dan an sa mai a jaka, baka gani da idon ka ba, baka tabbatar da adadin kuɗin ba, baka ga lokacin da ake sa mai kuɗin ba, sai ka zo ka ce kuɗi ne ake sa mai a matsayinka na malami? Bashir As-Salafi, wani irin karatu kai ta sama haka? Ko uwarka da hauka ta haife ka, ko nonon akuya ta shayar da kai? Nonon akuya ta shayar da kai. To bari ka ji, duk wanda ya ce wannan jakar da ake sawa kuɗi ne, ya sani sai ya tsaya gaban Allah ya bada wannan shaidar. Tunda bai ga adadin su ba, bai ga abin da ake sawa ba. Duk za mu fita, bari ka ji, muna fita da abubuwa kamar haka. Jahili, ko wannan fitar mun fita da irin wannan jakar.
Kuma waɗannan yaran da muka karɓo, ka tambaye su, da mu zo inda muka same su, me muka fara ba su? Shine biredi. Mukan sa biredi saboda su mutanen daji suna son biredi. Sannan a wannan lokacin da kake gani, littattafai ne mukan je musu, littattafai na karatu. Mafi yawancinsu da yawansu wasu sun yi almajiranci, wasu sun yi kaza, wasu kuma ana ƙoƙarin a karantar da su. Akan tafi da littafin ƙawa'idi da ahalari, kamar yadda Dr. Ahmad Gumi ya fara shi, har malamai sai da ya kai musu da azumi suka yi musu tafsirai. Wannan yasa daga cikin raye wannan sunnar ana zuwa musu da littattafai don su yi karatu, wanda kuma akwai tsari na za a tuttura malamai gurare daban-daban don a dawo da mutanen nan kan hanya, kan tafarki. Amma kun zo kuna shari. Sannan yanzu ka kaddara ma kuɗin ne aka sa a cikin jakar, to sai me? Kai Bashir Asalafi, sai me? Ka san dai tafiyar da za a yi yanzu, har yau ma yana Zamfara. Ka san dai tafiyar da za a yi irin wannan, dole za a sha mai, dole za a ci abinci, dole akwai uzurruka na kuɗi. Alal aƙalli da motocinmu da motocin jami'an tsaro, alal aƙalli akan yi mota 6 zuwa 7. Yanzu na faɗa cewa mota 4 ne suka rako mu daga Zamfara, mota 4 na sojoji gaba, mota 4 baya, mota 2 baya, mota 2 gaba. Sannan ga na DSS da muka ɗauka a Kaduna, wannan sai da muka yi full tank a Gusau, duka motocin da namu guda 3. Bayan mun yi full tank daga can kuma muka kuma da mu zo Kaduna kuma na DSS sai da aka ƙara yi musu full tank. Harkar tana buƙatar kuɗi ko ba ta buƙatar kuɗi? In an sa kuɗi sai me? Sai me? A ɗauka a ba mawaƙi, a ɗauka a ba makaɗi, duk bai zama matsala ba. A ɗauka a ba yan fim, duk kuɗi bai zama matsala ba. A ɗauka a ba malamin addini shine sai ka fito kai magana. Matsiyata, mahassada, tsinannu da Allah ya tsine muku albarka. To an karɓi kuɗin sai me? Sannan yanzu malam inda yana wannan aiki illegal ne, da ya ce ya je gun Bello Turji, da ku fito da bidiyon ana zargin sa da kuɗi, da ku fito da kaza da kaza, ai da ya kamata tuni an kama shi. Amma ku gane cewa aiki ne ake yi wanda ya shafi al'umma da yaddar kowa, da yaddar kowa. Amma gashi ya kamata ku ji tsoron Allah, ku ji tsoron Allah. Gabar mu ta gaba ta kusa da ta ƙarshe, a yi haƙuri, zan buɗe layin kira. Dr. Sas, idan kana kusa, ka sa mun namba ta MTN. In ka sa ta, banda kiran WhatsApp, zai kira, za a kira direct call ne. Masu kiran WhatsApp kuma sai ka sa musu namba ta Etisalat, ita kuma kar a kira ta direct. Namba ta MTN ita ne direct call, namba ta na Etisalat shine za a iya yin WhatsApp call. Gaba ta uku ta kusa da ta ƙarshe, magana da ake akan shi Sanata Shehu Buba, tunda cikin wasu daga cikin kalamansu da maganganun da suke yi sai sun dire akan wannan sanatan. Allah ya saka mai da alkhairi. Waye Sanata Shehu Buba Umar? Shine mai wakiltar kwamitin tsaro a majalisar dattijan Najeriya, Senate President. Yanzu ku a tunaninku masu sukar da zargi da kiransa da waye, zai yiwu ɗan ta'adda har ya kai matakin sanata, a sanatan ma har ya zama ciyaman na sanatoci na kwamitin tsaro? Don Allah kai yayi daidai kawai da an faɗi magana ya gudu ta kabara kuna hauka, da ku da masu faɗin duk mahaukata. Zai yiwu? Ko gwamnatin jihar Bauchi ta taɓa zargin sa, amma malamai suka fito su wanke shi saboda alaƙa su da su. Supreme Council da Dr. Bashir Umar ke jagoranta ita ta fara fitowa da takarda ta ce Alhaji Shehu Buba ba ɗan ta'adda bane, kuma ta yi tur da irin siyasar ƙaura, ya rasa abin da zai yi sai jefa ma ɗan uwansa kalmar zargi da ta'addanci, wanda ƙarƙashin duk limaman ƙasar nan da shi ƙarƙashin su wannan majalisa suke. Sanatan Bauchi ta Kudu, wasu suna siyasantar da abun saboda yana ƙoƙarin neman takarar gwamna, bari a lalata shi saboda kare yi.
Shi ma haka za ku mutu da baƙin ciki. In dai gwamna ne, in Allah ya ce zai yi, sai ya yi. Kuma muna fata, muna roƙa mai da yardar Allah, Allah ya bashi. In kuma Allah ya ce ba zai yi ba, ba zai yi ba. Sanata Shehu Buba Umar, bari in gaya muku abin da iya kan waɗannan bayan Allah kawai da mu karɓo, sai ka ji kana ƙaunar wannan bawan Allah don Allah. Wallahi a ciki akwai wani yaro gashi nan ƙarami, wani yaro da ya zama kamar skeleto. Sanata ya zo duk ya je ya gansu, hankalin shi ya tashi, ya damu. Shi yasa suna yana ana zuwa da su, ya ce a wuce da su asibiti. Yana fitowa ya je ya gansu, ya tausaya musu. Yanzu sanata, ko a jiya na je na duba yara, wallahi da bakinsu suke gaya min abinci na biyar yanzu kenan za a kawo musu a yinin yau, wanda kuma ba a kawo musu na dare ba. An tambaye su me suke so su ci da dare, sun ce tuwo suke so. Sanata ya sa a yi musu tuwo. In an kawo tuwon, abinci na shida kenan za a ba su. Akwai wanda inda aka aje su asibitin da sanata ya zo ya gansu da yanayin raunin da ke jikinsu, ya ce a ɗauke su daga nan a tafi da su asibitin da ya fi wannan. Yanzu haka suna can ana kulawa da lafiyarsu. Abinci sai an tambaye su wannan abinci kuke so a ci. An cire kayan jikinsu, an kawo su sababbi, an kawo musu takalma, an kawo musu hijabai, an kawo musu. Abin da ya burge ni jiya ne masanatan nan addu'a, ko da na je na taro an kawo mata, matan duka an tsefa kansu, ana wankewa kwarkwata da datti, an kawo kayayyakin wanke kai, ana wanke musu kai, ana musu sabbin kitso. Wannan mutumin, in dai mutum bai mai addu'a ba ta alkhairi, wallahi tallahi in ka ci amanar mutumin nan ka mai addu'a zaton shari, wallahi sai ta dawo kanka. Kuma duk masu zagin shi, wallahi ko ba a hankali. Yanzu wallahi gudunmawarsu da suka bayar a ciro rayukan waɗannan bayan Allah kadai, wallahi ko shi Allah ya kalla, wallahi ya tausaya ma al'umman nan, wallahi bayan Allah nan Allah ya amsa bukatunsu. Muna nan muna bin su da sharri, amma suna nan suke nema wa al'umma mafita. Ga mai wata 7 a gurin bandit an kasa karɓo shi, amma wanda ya karɓo shi kuma shi ake cewa shine masharranci, shine wakilin su, su da tura zabunni. Ku ji tsoron Allah da waɗannan kalaman da kuke faɗa. Babu wanda ya ga yaran nan cikin mu wanda bai yi kuka ba, babu shi, babu shi. Sanata Shehu Umar da ya zo ya gansu sai da ya kwalla, ya zubar da hawaye, ya ce bai taɓa ganin bala'i irin wannan ba. Sanata ya ce in wannan aikin kaɗai ya a rayuwarsa Allah ya karɓe shi, wallahi yana jin ya gode ma Allah da zuwan shi wannan mukami, yana jin ya buƙatar shi ta biya. Da ana magana a sallame su jiya ko yau, ya ce a'a, a bar su sai sun ƙara samun lafiya, sai sun ƙara samun cin don abincin da suke ci su sha a nan da nama da kaza, in sun je gida ba samun shi za su yi ba, a bar su tukuna. An aiko da jami'an tsaro suna gadin su, ana kula da su. Duk abin da muka yi musu sai an duba an tantance tukuna kafin a ɗauka a basu. Amma muna nan muna zagin Sanata Shehu Buba Umar. Ya Allah, duk mai zagin sanata da duk mai zargin sa ba bisa haƙƙi ba, ya Allah muna roƙonka, in dai abin da suke zargin sa akai ba gaskiya bane, Allah muna roƙonka, Allah ka saka masa, Allah ka mayar da kaidi da sharrin da suke masa a kansa. Ya Allah muna roƙonka, Allah ka mayar da shi kansu. Yadda bawan Allah nan ya tsaya tsayin daka wajen ceto bayin Allah da al'umma, yake bawa kwamitin nan support da goyon baya tun daga lokacin Dr. Ahmad Gumi har zuwa lokacin Malam Asadus Sunnah, yadda ya tsaya ya jajirce akan wannan aikin, ya Allah muna roƙonka, Allah ka biya mai bukatunsa na alkhairi. Allah kuma ka kare shi daga sharri da hasadar mahasada da zagin masu zagi. Allah ka tsare shi, ka tsare masa mutuncinsa. Duk abin da yake nema duniya, Allah ka ci gaba da bashi. Wannan nasara kuma da ake samu, Allah ka ci gaba da bayarwa. Magana ta ƙarshe, magana NSA Malam Nuhu Ribadu, Allah ya saka mai da alkhairi. Shi magana da zan yi akai, shi ma yana cikin wanda ake zagi, ake suka, ake cin mutunci. Malam Nuhu Ribadu in bai yadda ba, wannan aikin ba za a yi shi ba. Wai akan me muke zagi Malam Nuhu Ribadu? Dan Allah ka tambayi kanka yanzu, akan me kake zage shi? Na farko, in wannan aiki ne na sulhu, Malam Nuhu Ribadu iyaka support yake bayarwa da goyon baya. Amma shi a matsayin shi na National Security Advisor ya yadda a bi duka hanyoyin.
Wannan yasa sojoji da suke yaƙi ya ba su dukkan goyon baya 100%. Kwamitin sulhu ya ba su goyon baya 100%. Duka abin da ake so a zauna lafiya, ya yarda da kowace hanya da za a bi. Idan akwai wani gwamna daga cikin gwamnonin Najeriya da yake ganin Nuhu Ribadu ya tilasta mai dole sai ya zo a yi sulhu a bar yaƙi, in bai fito ya ƙaryata ni ba, Allah ya tsine ma gwamnan albarka. Idan akwai gwamnan da Nuhu Ribadu ya tilasta mai cewa a bar yaƙi a zo a yi sulhu, sai dai ya baka shawara. Kuma duk wanda kake so kuma su gaya min akwai wani goyon baya da suka nema ya ka hana su. An yi ittifaki ba, mutane ku ji tsoron Allah. Mutane bandit ɗin da aka kashe ƙarƙashin jagorancin Nuhu Ribadu ƙarƙashin shekara 2 nan, waɗanda aka kashe ƙarƙashin yaƙi da Nuhu Ribadu ya bada goyon baya a yi 100% sun haura mutum 50 a ƙarƙashin wannan mulki, a ƙarƙashin jagorancin NSA ɗin. In bai bada goyon baya a kashe su ba, a kashe 'yan ta'adda ba za a yi wannan kisan? In yana goyon bayan ta'addanci zai bayar, zai bada dama a kashe su? Su Halilu su Bubu fa duk a wannan gwamnati aka kashe su. Su Ali Kacalla fa duk a wannan fa aka kashe su. Su Yusuf mai tara hanyar Tsafe zuwa Gusau fa a wannan mulkin aka kashe su ba, duk a wannan gwamnatin, wanda a shekara 8 na Buhari ba a kashe waɗannan mutanen ba. Yanzu duk wannan ba alkhairi ba ne? Duk ba alkhairinsa ba ne? Sannan yanzu irin Nuhu Ribadu a arewa mutum nawa muke da su? Mutum nawa muke da su? Mu kenan yanzu ba yadda za a yi Allah ya ba mu mutanen kirki, shugabanni jago, sai dai mu zo mu bi su da zagi da cin mutunci, sai mun lalata su, sai mun aibata su, sai mun ɓata su. Ka zo ka ga dukkan irin goyon bayan da yake ba jami'an tsaro. Akwai wani abu da sojojin ƙasar nan suke nema wanda baya ba su, na sama ko na ƙasa, 'yan sanda ko kaza. Amma shi ma muna nan muna cin amanarsa, muna kaza, muna kaza, muna cewa tare da 'yan ta'adda yake. A sauke shi, a sauke shi a ba ubanka ko? A sauke shi a ba ubanka kujerar. Shi bai iya ba, ubanka ne ya iya. Ku ji tsoron Allah, ku ji tsoron Allah. In kai magana, wai kai magana akan sai a ce kuɗi a baka ko kana goyon bayan gwamnati. Yanzu bandit ɗin nan da aka kashe ƙarƙashin mulkinsa da jagorancinsa, ƙarya ne? Suna raye ne muka ce an kashe su? Ƙarya muka yi? Ko ubanka ne ya zo ya kashe su? Ko nasarar tawaye da nasarar sulhu in an yi, da nasarar kashe bandit in an yi, ko kaƙi ko kaso, kamashin na Malam Nuhu Ribadu ne. Dan in yau ya ce ba za a yi ba, ba za a yi ba. In ya ce eh ne, kuma ya ba da ƙofofin duka, ana yaƙin a wasu guraren, kuma ana wato ainihin kuma bin matakai na maslaha da sasanci a wasu guraren. Kowanne ya yadda duk hanyar da za a zauna lafiya ita addini al'umma neman ta take suke. Akwai gunda yaƙin ne to zai yi, domin a cikin yan ta'adda akwai wanda bai yadda ya bar wannan abun ba, akwai wanda bai zai bari ba dama. Akwai kuma inda su kansu jami'an tsaron ba sa iya zuwa in ba da dalilin sulhun ba. Sannan yanzu in ban da jahilci da daƙiƙanci da kuke ta suka sulhun nan, yanzu yaƙin nan an shekara 13 ana yi ko 12 ko 10, har yau babu natija. Bello Turji nan dai guda ɗaya ne, har yau babu natija, babu wani amfani da aka samu. Shikenan sai a ci gaba da yi har yanzu, ai ta yi dai. Muna ta rasa sojoji, muna ta rasa 'yan sanda, muna ta rasa DSS, muna ta rasa kaza. Ku je ku bincika da askarawan da Dauda ya ɗauka a Zamfara, da wanda duk ɗaya ɗauka a Katsina. Don Allah, don Allah, adadin mutanen da su askarawa su kashe na bandit shi ya fi yawa, ko askarawan da bandit suka kashe su suka fi yawa? Don Allah ku je a baku wannan analysis ɗin. In gwamnan Zamfara ya isa ko duk kwaraɗa, don Allah ya fito da list. Shin askarawa suka yi nasara akan bandit ko bandit suka yi nasara akan su? Don Allah in ya isa ya fito da wannan rahoton. Ku gani, sai ku zo ku kamanta tsakanin wannan natijar da wannan natijar. Haka muna addu'a waɗannan bayan Allah duka Allah ya saka musu da alkhairi.
Kuma Allah ya musu jagoranci. Anan zan tsaya gaskiya saboda yanayi, amma kamar yadda na faɗa, zan ba da damar kira ko da ɗaya ko biyu ga wanda ainihin Allah ya sa suke kusa, ko za su ainihin iya yin wani tsokaci ko wata mulahaza. A ga namba nan da za a iya samu na idan kai tsaye ne, akwai 090 3951 71 69. Wannan namba za ka same ni kai tsaye ne, ita za a kira ta kai tsaye ne. Yawa, idan kuma mutum ba ƙasa yake ba, na gaba wani sai na ba da ta WhatsApp, tunda abu ne da ya shafi ainihin 'yan ƙasa insha Allah, sai dai wanda kuma ƙila yana Najeriya amma yana waje. Da haka namba kira 090 3951 71 sai kuma 69. Ga ta nan, namba ce ta kira da za a iya kira insha Allahu ta'ala. Ga ta nan na rubuta a sama, 090 3951 71 sannan 69. Wannan za a iya kira insha Allah kai tsaye idan akwai mai tsokaci ko kuma wani ƙarin bayani, ko kuma wanda yake gani ba gaskiya ba ne abin da muke faɗa. We are ready, muna sauraron sa. To alhamdulillah, ina ganin kamar babu abin nan, za mu tsaya takaita a haka. Abin da mu yi na daidai, Allah ya ba mu ladansa, wanda mu yi a bisa kuskure, Allah ya gafarta mana. Wannan zama na ɗaya ne, insha Allah a saurare mu. A zama na biyu yana zuwa da yardar Allah maɗaukakin sarki insha Allah tabaraka wa ta'ala. Wa bi hadal qadri kifaya, wa subhanaka allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.